In the name of Allah, the most merciful, gracious, sustainer, master of the day of judgment, thee alone we worship and we seek for help. Guide us to the straight way, to the way of those that you bestowed and visited your mercy, not the way of those that earned your anger. May the peace and the blessing of Allah continue to shine upon all the prophets of God from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zachariah, John the Baptist, Job, Jonah, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, John, Micah, Habakkuk, David, Solomon, Isaiah, Jesus Christ, and lastly to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the benefactor of mankind. My brothers in Islam and in Christianity, I greet you with the best greeting of Islam, which is the greeting of all the angels of God, which is the greeting of all the prophets of God, which is also the greetings of companions of paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina so in ɗan yi magana akan abin da ya faru wannan satin. Wannan bayan Allah da kuke gani wani ƙauye ne a Maiduguri wanda ‘yan Boko Haram suka tada su daga ƙauyensu. Suka tada su daga ƙauyensu, yanzu sun tafi ba san ina za su je ba. Wannan kuma jarida da kuke ga, wata kamfanin jarida wacce ta buga, a cikin wannan satin, sati ɗaya an kashe manya-manyan komandodi ko manya-manyan sojoji guda uku a cikin garin Maiduguri. Yan uwa, za ku ga na wani post nake cewa wannan attack da aka yi na Konduga wanda aka yi siyo, Allah ne ya taimake ni da hariza da ni, saboda yanzu za ku iya mantawa akwai wa'insu yara wacce suka musulunta, akwai a Konduga, akwai a Konduga, akwai a Gamborun Ngala, akwai a Chibok, akwai a Damboa, wanda har za a yi auren wa'insu daga cikin su kwanan nan, wanda aure na suka musulunta. Kuma ina yawan zuwa wa'annan wuraren. Akwai lokacin da kusan azumin nan zan shiga Chibok, in Boko Haram ina ga sun tare hanya, sun ɗibe, sun buɗe, bai daɗe ba na zo na wuce. Akwai lokacin da zan shiga banki, lokacin da aka kashe kusan mutum 70 da wani abu a Darajamel, farkon komawansu. An yi wannan abun nan ma bai daɗe ba na wuce. So yan uwa, addu'ar ku tana matuƙar tasiri akan mu, a ci gaba da mana addu'a, dan sau da yawa wallahi he abu ya wuce in zo, ko kuma na wuce he abun ya faru. So kaga wannan addu'a ne. Wato yan uwana, abun da yasa na zabi ne magana a game da abubuwan da suke faruwa shine Boko Haram da muke ga kaman yayi sauƙi, yanzu ya fara dawowa da ƙarfin sa. Kullum ƙasar nan a kashe mutane a Katsina, a kashe mutane a Zamfara, a kashe mutane a Sokoto, a kashe mutane a Maiduguri. Kidnapping a hanya ba dare ba rana, aikin kenan. Aikin kenan. Sannan what the most painful part of it, sai rage ga wai gwamnan Zamfara Dauda Lawal wai ya koma jam'iyyar APC. Sannan ba koma shi ba ne matsala, dalilan da ya bayar na koma shi. Duk wanda ya koma ga jam'iyyar APC ya ce wai shi ya koma ne dan talaka. Gwamnan Lawal ya ce yanzu ya koma ne dan talakawan Zamfara. Abba Gida Gida ya koma APC, ya ce ya koma dan talakawan Kano. Fintiri ya koma APC, ya ce ya koma dan talakawan Adamawa. Shi ma wannan Kefas na Jalingo ya koma, ya ce ya koma dan talakawa. Duk wanda zai koma zai ce dan talakawa yake komawa. So yanzu tambayan da muke muku shine, wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu, tun lokacin da ta ci mulki zuwa shekara 3, ba a taɓa yin sati ɗaya ba a yi kisa a arewa ba. Ku kawo min, prove me wrong if I wrong. Ba a taɓa yin sati ɗaya ba daga shekara 3. Sannan kafin Tinubu ta zo, gwamnatin APC ta yi shekara 8, ga uku in ka haɗa shekara 10, shekara 11. Ba su kawo tsaro ba. Yanzu shekara 1 da Tinubu zai ƙarisa ne zai iya kawo tsaro a ciki, ko kuma shekara 4 da zai nan gaba. Sannan su talakawa ba sa son wannan gwamnati. Gwamnati ne ta ɗora haraji, ta cire subsidy, ta kuntata. Na farko ga ba tsaro, ga kuncin rayuwa. Duk talakan ƙasar nan, ba ta inda talakan ƙasar nan yake son wannan APC. Shi kai Tinubu ya gane talakawa ba sa son shi, yake sayan, yake yanda zai dawo da gwamnoni jikin shi ko zai ci zaɓe. Ku kuma gwamnoni kun ce dan talakawa kuke yi. Kun ce dan talakawa kuke. Inda dan talakawa kuke yi, ai wannan gwamnati tunda ta shi yanzu wannan Lawal da yake hirar nan, Lawal da yake cewa dan talakawan Zamfara yake, da kunne na naje an yi hira da shi a BBC Hausa, ya ce sun yi deploying ɗin sojoji daga Abuja, an aiko an janye sojojin. Yar jarida tana mai shi waye suka janye daga Abuja, ya ce federal government. Su a federal government kowa ya san su. Lawal ɗin nan shine fa wanda yake cewa yan APC su ne bandit. Ya ce Matawalle yana ɗaya daga cikin wanda suke. Lawal fa haka ya faɗa. Ya ce duk wannan harka ta bandit waye waye da sauransu gwamnatin APC ne. Mai rubutu da yawun shi a shafin sa yayi posting, ina zan samu posting lokacin, ya ce wallahi da shiga APC ko na shiga wutan jahannama. A disan wancan page yanzu jiya na ga yayi posting, "We are finally join APC." Me yake faruwa, shugabannin arewa? Ku duba Abba Gida Gida, gwamnan Kano, shekaran shi 43 tare da Dr. Musa Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau ka ce ka bar NNPP ka koma APC. Sannan kuma ita wannan APC su Ganduje, ku duba wannan abun ba, su Ganduje ka samu a APC nan, su Gandujen nan kullum ku je ku ji duk maganganun da Abba Gida Gida ya faɗa akan gwamnati. Kana kiransu da maciya amanan Kano, kana kiransu da butulaye, kana kiransu da makareta.
Babu suna mara kyau wa'inda baka kiran bayan Allah nan da shi. Su kuma NNPP, that is Kwankwasiya, ta ce yan amana ne, mutanen kirki ne da sauransu. To kuna tare yanzu, he ka bar inda mutanen kirki suke ka koma wurin da ba mutanen kirki ba. To kaga yanzu yana da kyau kai wa duniya bayani me ya faru. Su wa'annan wa'anda da mutanen kirki ne sun canja ne suka zama mutanen banza, su kuma wa'ancan wa'anda mutanen banza ne yanzu sun canja ne suka koma mutanen kirki, shi yasa ka bar wannan dan sun zama mutanen banza ka koma wurin mutanen kirki? Ko kuma wayannan har yanzu suna mutanen kirkin su, ka bar su ka koma cikin mutanen banza? In haka kai ba mu ka zama me yake nan? Wato yan abin da yasa nake yin wannan bayanin ku a nuna muku duka ƙarya suke, ba dan Allah suke ba. Na rantse da Allah, duk gwamnati suke cewa suna kuma APC, billahi lazi ƙarya suke, ba dan al'ummar suke koma ba, ƙarya suke. Bari ku je da lissafi yake a cikin Alqur'ani. Allah ya ce: "Wa laqad darabna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli masal." Allah ya ce: "La'allahum yatazakkarun." Allah ya ce mun buga mu kowane irin misali a cikin wannan Alqur'ani, la'allahum yatazakkarun, ko za ku wa'azantu. Amma yan siyasar Najeriya ba ku wa'azanta. Wani irin misali Allah ya buga mana? Ku duba shi gwamnan Zamfara, kafin ya zama gwamna da zai nemi takara a APC na gwamna, wallahi ba za su bashi ba, ba za su bashi ba. Ka yi takara da Matawalle, Matawalle ya fi ka kuɗi, yana kan mulki, yana gwamna, suna da federal government, ya bai capacity komai na siyasa. Kai takara da shi, kai ba komai ba, ka kada shi, ka kada Matawalle yana kan mulki. Shine qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Dan kawai Allah ya nuna muku shi yake ba da mulki. Kai Abba Gida Gida, Abba Gida Gida, kai takara da Ganduje. Ganduje fa yana kan mulki, Ganduje ne yake da federal government, Ganduje ya fika kuɗi, ya fika sanin siyasa, ya fika shekaru da wayewa da kuma a siyasa da aikin gwamnati. Ganduje ya fika tuggu da kutun gwila na siyasa, amma yana kan mulki fa ka kada shi. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Amma yau da kuka zama shugabanni kuka kuje ya kuke kamar in ba koma APC ba, ba za ku ci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baku mulki a da da baku da kuɗi, baku da mulki. Yanzu kuma kana da kuɗi, kana da mulki, kake ganin kamar Allah ba zai iya ƙara baka ba, he kuka koma APC. Shi yasa wallahi ina ji a raina, ina ji a raina bana Allah zai karɓi addu'an talakawan Najeriya. Yanda Allah ke ta tara ku a APC, muna addu'a Allah Ubangiji ya buga aya akan ku. Allah ya nuna muku shine qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ya nuna muku Tinubu baya ba da mulki, inda kuke kuma ba a can ake ba da mulki ba. Shi Abba Gida Gida ba magana da bai fara kan APC ba, ba magana abun wai yanzu wai Abba Gida ne wai na gani wai da Rara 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 tare da Abba Gida Gida, Ganduje da Abba Gida Gida. Wato talakan Najeriya, ya kamata ku san 'yan siyasa duk abin da suke suna yi ne dan kansu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kuji duk wanda ya taimaki gwamnatin nan ta APC ta ci shugaban kasa, duk wanda ya taimaka wa Bola Ahmed Tinubu ya zo shugaban kasa a cikin ku, ya fara ƙarƙashin wannan ayan a Suratul Maida. Allah ya ce: "Wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan." Duk wanda ya taimaka wa azzalumi yana zalunci, ya ci dan ya ci gaba da zalunci, shi ma ya tarayya, ya zama azzalumi. Kuma the same thing, ka taimaka wa mutumin kirki, kai tarayya a cikin duk wani aikin alkhairi da zai. Saboda wallahi tallahi in siyasar Najeriya nan, ku ji tsoron Allah, akwai ranan kin dillanci. Ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Duk wannan abubuwan da kuke, akwai ranan da wallahi tallahi zaka ba da account before God Almighty. That is just reality. He ka ce ma agana anni maliya halaka anni sultaniya. Kuɗaɗen da muka tara biliyan 250 50 da aka ba mu don mu koma APC mu taimaka wannan gwamnati ce, ma agana anni maliya, yau dukiyar bata amfana mana komai ba. Halaka anni sultaniya, mulkin nayi shekara kaza nayi gama, yau mulkin bai amfana mana komai ba. Kuzuhu, Allah je kai mala'iku kama sun jahima sallu, ku wurga shi cikin wutan jahim. Bayan kun wurga shi haka za ku bar shi? A'a, summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an. Fa Allah ya ce ku saka shi a cikin wata sarka wanda ta kai zira'a 70, fa ku daure shi. Wallahi malamin tafsiri suka ce wannan zira'i 70 din na tsawon mala'ika Jibril ne. Na rantse da Allah da ya halicci ni, shugabanni a wannan kashe-kashen da ake ba dare ba rana, kuka nuna bai dame ku ba. Dan yau saƙon da kuke nuna mana, kashe-kashen da ake bai dame ku ba, kun gamsu da wannan halin da arewa take ciki. Gwamnati ana kashe-kashe ba dare ba rana, ba insecurity, kuna ta ƙara komawa cikin wannan APC dan a ci zaɓe. Kun nuna wannan kashe-kashen da ake yin bai dame ku ba, dan ba ƴan ku ake kashewa ba, ƴan uwanku ba ne. Na rantse da Allah da ya halicce ni, Allah ya tambaye ku. Wala qad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal insi. Allah ya ce we have created hellfire, many people among mankind and their final destination, their abode will be hellfire. Why Allah will burn them in the hellfire? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, because this kind of people, they did not allow their heart to receive the admonition of God Almighty. Wa lahum ayunun la yubsiruna biha. Allah says they have two eyes like this, but they are spiritually blind.
They are not physically blind, suna da ido biyu kamar mutane, amma they are spiritually blind. Summun bukumun umyun fa la yarji'un. They are deaf, they are blind, and they will never return to the right path. Mulki ne kadai a gaban su, mulki suke kallo. Duk hanyar da za su ji su yi mulki su ci, ita za su bi. Ina General Muhammadu Buhari? Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da yanzu za a tada Buhari a kabari a shawarce shi, wannan shekara 8 da kai ko kuma mulkin nan da kai, yin shi da kai da baka yi shi ba, wanne kaza ba? Na rantsa da Allah ya zai bai taɓa yin mulki ba a rayuwar shi. Ku ba ku san mulki ba ne, ba ku san mulki ba, ba ku san implication ɗawainiya. Bari ku ji, na rantsa da Allah da ya halicce ni, duk shugaban da aka yi kisa na zalunci a ƙarƙashin wurin da yake mulki, wallahi tallahi kai wa Allah bayani. Duk wannan kashe-kashen da ake a Zamfara, Katsina, kuna iya bacci saboda ku ba ku san implication ɗin mulki bane. Allah ya tambaye ka. Ka je karanta tarihin Ibn Abdul Aziz, abin da ya shafi mulki. Allah ya tambaye ku, ba wai banza kuke ci ba. Na ku je ku da komawa APC. Komawa ku APC ba zai taɓa sa ku ci zaɓe ba, saboda idan har ku da ma kuna da hankali, kun san me kuke yi. Mutane ne suna APC, suna kan mulkin, ku kuma ba ku a APC, ba ku da mulkin, ku ka kada su. Wallahi the same thing, Allah zai turo wa'yansu ba sa APC, ba su da mulkin, su yi takara da ku kuma su kada ku. Ai wayancan wayanda kuka kayar ba ku kan mulki, ba ku a APC, ba ku fi su dabara ba, ba ku fi su iya siyasa ba, kuma ba ku fi su ubangida ba. Allah ne ya karɓi mulkin ya baku. To the same thing Allah zai kawo.